Waɗanda ya bari a duniya. Kuma dukkan mutumin da ya tofa wani abu kaɗan mara daɗi akan shehi, to muna gaya masa hadisi ne yake ƙaryatawa. Domin an ce an tambayi Aisha me ɗabi'un annabi, ta ce ɗabi'un annabi khuluquhul Qur'an, ɗabi'un shi shine Qur'ani. To shi kuma shi ma shehi a duniya bai da wata ɗabi'a sai Alqur'ani. Idan dai har ka yarda duk wanda ya yi wa Alqur'ani hidima yana da daraja, yana da kima a duniya, to ka san a yanzu a tarihi, ni dai duk littattafan da na karanta na tarihi da kuma tarihin da za a karanta a gabana, har yanzu ban ji tarihin wani wanda shi kaɗai ne Allah ya ba ‘ya'ya adadin na shehi wanda suka haddace Alƙur'ani ba. Daga saukar da Alƙur'anin zuwa yau, duk abin da na karanta ni ban ji wannan tarihin ba. So abu ɗaya ne ba zan ce ba, ban cewa babu duk duniya, amma in akwai wani ya zo ya bamu labari, ya gaya mana inda littafin yake, sai mu buɗa, sai mu karanta, sai mu gani. Amma ni ban taɓa karantawa ba, ban taɓa karantawa ba. So a ce ga wani bawa wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan daraja, cewa adadin zuri'a mahaddata Alƙur'ani baka iya kawo tarihi cewa ga wani makamancin shi, wannan ba ƙaramar daraja ba ce. To mu kuma sai Allah ya azurta mu, wato mu ne muka zo muka yi ban kwana da shi na ƙarshe, kwana 40 da tafiyan mu Allah ya ɓoye da ruhin shi. To muna fata Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da albarkacinsa, Allah kuma ya ƙara mana nasara, ya kuma ƙara mana taimako. Kuma muna sanar da shi cewa yanzu dukkan mu gabaki ɗaya muna tafiya da murya ɗaya. Shi yasa muka taho da waɗannan ɓangarori na ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, Ashabul Kahfi da kuma sauran al'umma. Kuma kamar yadda muka ce, yanzu har su waɗanda suke kan aƙidar Wahabiyawa muna da su tunjum, waɗanda su ma sun gane cewa aibata iyayen manzon Allah ba ƙaramin matsala ba ce a rayuwa, saboda yana rusa ka kai kanka. Mun samu wani shugaban ritaya guda ɗaya wanda ya gina irin waɗannan masallatan guda 27, shine sarkin malamai na Abuja, yanzu ya ce ya yi ritaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu damar ziyartar wannan babban birni na Bauchi a kuma gaban Maulana Khalifa Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara masa jagora. So mun sake dawowa ne domin mu yi ma juna ta'aziyya, don mu ba mu daga cikin wanda za a ce masu yin ta'aziyya ne kawai, mu a yi mana ne mu ma mu yi, domin kamar yadda ake tururuwa ana tahowa nan, mu ma a can inda muke haka ake tasowa ana zuwa ana yi mana ta'aziyya. Shi yasa bayan mun zo mun yi kwana 2 a nan, muka sake komawa don tarbar baƙi. So gashi kuma sai muka yi shawara da wannan haɗaka daga baki ɗaya na ɓangarori da dama. A nan akwai jagora na ɓangaren Tijjanawa kamar yadda aka gabatar, akwai sakatare na Fityanul Islam wanda shi a nan gidan ya yi karatu dama, abokin su Alaramma nawa ne, sannan kuma ga ciyaman ɗinsa nan, akwai kuma Alan Zaharaddini a ɓangaren Shi'a, sannan akwai injiniya daga ɓangaren Ashabul Kahfi, sannan kuma ga shi jagoran mu na Kano a ɓangaren Alƙur'ani, shine Sheikh Ali Idris Rijiyar Zaki. So alhamdulillah, ga baki ɗayan dai al'umma mun taho da yawunsu ɗauke da yin mubaya'a mu ga shi shehi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana nasara, kuma za mu ɗora daga daidai inda shehi ruhin shi ne kawai bayana, amma dukkan ayyukan Shehi Ɗahiru Usman Bauchi suna nan, tunda mu kanmu da muke na kusa ba mu iya tantance adadin mahaddata Alƙur'ani waɗanda ya bari a duniya. Kuma dukkan mutumin da ya tofa wani abu kaɗan mara daɗi akan shehi, to muna gaya masa hadisi ne yake ƙaryatawa. Domin an ce an tambayi Aisha me ɗabi'un annabi, ta ce ɗabi'un annabi khuluquhul Qur'an, ɗabi'un shi shine Qur'ani. To shi kuma shi ma shehi a duniya bai da wata ɗabi'a sai Alƙur'ani. Idan dai har ka yarda duk wanda ya yi wa Alƙur'ani hidima yana da daraja, yana da kima a duniya, to ka san a yanzu a tarihi, ni dai duk littattafan da na karanta na tarihi da kuma tarihin da za a karanta a gabana, har yanzu ban ji tarihin wani wanda shi kaɗai ne Allah ya ba ‘ya'ya adadin na shehi wanda suka haddace Alƙur'ani ba. Daga saukar da Alƙur'anin zuwa yau, duk abin da na karanta ni ban ji wannan tarihin ba. So abu ɗaya ne ba zan ce ba, ban cewa babu duk duniya, amma in akwai wani ya zo ya bamu labari, ya gaya mana inda littafin yake, sai mu buɗa, sai mu karanta, sai mu gani. Amma ni ban taɓa karantawa ba, ban taɓa karantawa ba.
So a ce ga wani bawa wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan daraja, cewa adadin zuri'a mahaddata Alƙur'ani baka iya kawo tarihi cewa ga wani makamancin shi, wannan ba ƙaramar daraja ba ce. To mu kuma sai Allah ya azurta mu, wato mu ne muka zo muka yi ban kwana da shi na ƙarshe, kwana 40 da tafiyan mu Allah ya ɓoye da ruhin shi. To muna fata Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da albarkacinsa, Allah kuma ya ƙara mana nasara, ya kuma ƙara mana taimako. Kuma muna sanar da shi cewa yanzu dukkan mu gabaki ɗaya muna tafiya da murya ɗaya. Shi yasa muka taho da waɗannan ɓangarori na ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, Ashabul Kahfi da kuma sauran al'umma. Kuma kamar yadda muka ce, yanzu har su waɗanda suke kan aƙidar Wahabiyawa muna da su tunjum, waɗanda su ma sun gane cewa aibata iyayen manzon Allah ba ƙaramin matsala ba ce a rayuwa, saboda yana rusa ka kai kanka. Mun samu wani shugaban ritaya guda ɗaya wanda ya gina irin waɗannan masallatan guda 27, shine sarkin malamai na Abuja, yanzu ya ce ya yi ritaya. Saboda haka duk mutumin da zai tsarkake niyya ya zo a yi tafiya ta Allah da Annabi, muna shirye mu karɓi kowa. Ba wai mun ware wani ba ne, kawai halin shi ne muka ware, ya aje wannan halin ya taho mu jera mu ci gaba da tafiya. Saboda haka muna godiya da wannan tarba da aka yi mana da karramawa.